Malami wane ya rasu. Yau ku diba ku ga a cikin shekarun nan guda 2 zuwa 3, ku ga yadda Allah yake ɗauke manya-manyan malamai bayan Allah waɗanda duniya tana shaidunsu da cewa ba su kuɗan abin da yake hannun 'yan siyasa, ba su kuɗan abin da yake hannun al'umma, babu ruwansu da duniya, abin da suka samu gaba, ƙala Allahu ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana nuna muna mu hasara ta same mu ga rayuwarmu. Yau Allah yana ɗauke malaman da ba su jin tsoron shugaban ƙasa su gaya mai gaskiya, ba su jin tsoron gwamnoni su gaya musu gaskiya, ba su jin tsoron abin ga wani malami wanda suke ganin yana ɓanna ba su gaya mai gaskiya ba. Allah yana ɗauke su, wallahi ba ƙaramar hasara ba ce gare mu. Kuna ganin rasuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wallahi hasara ce ga mutanen Najeriya, hasara ce ga mutanen Bauchi. Ba don komi ba, lokacin da yake raye fiye da shekara 40 ya kai lokacin da ana jin tsoro a aikata wata ɓanna na ba wani siffa Allah, na bauta ma wani. Kada ku manta shekara wajen 15 da suka wuce, babban malaminmu Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Gombe Haruna Gombe hafizahullah nan ya zo ya kawo bidiyon wani malami ana mai sujuda a Najeriya, sujudar da ake wa Allah. Amma ta dalilin barin irin wannan bayan Allah irin su Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya sa ba za a iya fitowa ana irin wannan abu ba. Wallahi kuna ganin Allah na ɗauke su, za a kai lokacin da in ba ku hattara ba, babu wanda zai iya fitowa ya gaya muku cewa shirkar da ake yi ba daidai ba ne, abin da ake wa malam wane ba daidai ba ne. In kuna rasa irin wannan malamai, wallahi ku sani cewa ku koma ma Allah, ku tuban ma Allah. Duniya ce ta kusan tashi in ba ku gane ba. Babu wani jin daɗi dan malam wane ya bar duniya. Barin malam wane barin duniya ta kai ma ba zama za ka yi cikin ta ba. Dan haka ya ku yan uwa musulmi, dukkanin abin da muke gani Allah ya nemi muna ishara ne mu gane duniyar nan ta kusan karewa. Shi yasa Allah yake ɗauke manya-manyan malamai waɗanda suke da ƙima da daraja, sai Allah ya ɗauke ku, ya ɗauke su, ya bar ku ku yi ta haushin ku. Waɗanda suke baƙaƙen maganganu su yi ta yi, Allah ya ɗauke abinai, suna can a wajen Ubangiji. Abinda muke fata Allah ya sa suna cikin rahama Ubangiji. Allah ya ce innal insana lafi khusr, Allah ya ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, su kaɗai ne waɗanda ba su cikin hasara. Da haka ya kai ɗan uwa musulmi, mahama kana al'am, duk yadda duniya ta lalace ka yi riko da imaninka, duk yadda abubuwa suka lalace ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada wani malami ya ruɗe ka, kada riga wani malami ta ruɗe ka, kada wani magana da malami ke yi ya hito ya rantse da Allah ta ruɗe ka. Ka diba ka ga maganar nan ta yi daidai da faɗan Allah da faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba ta yi.